Allah na gode maka. Na taso a cikin talauci, iyayena ba su da shi, ni kaina ba ni da shi. Amma yau Allah ya min arziki, yau Allah ya bani, yau Allah ya hore mu, wanda har mutane ne suke ci a ƙarƙashina. To alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Allah Ubangiji ya sa in gama duniya lafiya. Wannan shine addu'ata.
Yarinya ki bar gida, ni ban ma san zan ganki a gidan nan ba. Yaushe ta zo?
Tun Talata take nan tana nan.
Allah ya taimake ki. Ran Talatan ta baro gida. Kafa ta kafa ki, ki tashi mu tafi.
Dan Allah dan Allah ba ki haƙuri, ba na son tafiya.
Wace uwa zaki a nan gidan ina baki? Tashi zaki mu tafi.
Haba Hajiya, ya za ki ce wace uwar za ta yi? Da can ɗin da nan ɗin duk ba ɗaya ba ne? Da ni da ke ai duk ɗaya ne. Ni da ta zo gurina.
Ba wani abu ba ne, amma tunda ido na ya ganta, ai ya kamata ba tafi gida.
Hajiya, ni fa na san abin da ta biyo nan gidan.
Me dalili?
Sai Hajiya a bakin kaza cikin gashin.
Ayu kya ce da dalili kuma ki ce a barka za cikin gashin ta. Ki gaya mana dalilin mana.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau. Yawwa Hajiya, kin ga abin da ta biyo na. Saboda shi take zaune a gidan nan.
Wace magana ake?
A'a kawai ne.
Ina.
Ya isa ni.
Yau.
To ai shi kenan. Da abin haka yake ko?
Ni ma yau na fara ji.
Daidai hanna da ya tsirin.
A za ki dawo.
Ya ki tafi?
A za ki dawo.
Eh, Allah ba mu alheri gida.
To shi kenan.
Allah sa a yi da mu.
Amin ya rabi.
Eh, Allah ba mu.
Ki gaida gida.
Ikon Allah.
Yawwa. Ki gaida gida.
Haka abin yake.
Ya. Baby na menene?
Momi ba Asiya ba ne komai ta riƙa takura min, bata ce matsa za ta ce in wannan duk abin da ya tana samun ido. Menene me tace faɗa min me tace?
A'a, Allah ba na son ku dinga faɗa. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa. Ku tuna fa ku marayu ne, uban ku kuma ya mutu ya bar muku dukiya mai yawa. Za ku ci ku more har ku baiwa wani. Faɗa fa na talaka ne fa. Ai talaka shi yake yin faɗa saboda ba shi da cin yau bare na gobe. Kullum ƙoƙarin samun abin duniya yake. Zuciyar shi take baki, ku kuwa zuciyar ku farare ce. Saboda komai kun mallaka Allah ya ba ku duniya. Da Allah ku daina faɗa. A'a dai na tsokana ta mana haba me yasa haka ne? A'a kar ki rama ku da Allah kari. A'a.
Allah momi zan rama.
Ya haƙuri. Wani ina Junior ne?
Junior? Ya tafi Lagos party.
Lagos amma bai gaya mini ba?
Haba momi, nan da Lagos ɗin jirgi fa zai shiga.
Shi ne ai minti nawa ne, awa nawa?
Fati.
Har hakan ku.
Na bai more rayuwarsa.
To, ni dai Ahmed ba abin da zan ce maka. Duk abin da ya kamata ɗa ya yi wa uwa, ka yi mu. Dubi da gidan da nake ciki. Ka fitar da ni daga nan, ka kawo ni wannan daular duniya. To ni ba abin da zan ce maka sai na gode. Ilimin ka yi amfani, ilimi kuma yi rana. Tunda ka riƙe kai maraya ka taso, ka kuma riƙe maraicinka, ka tsaya tsayin daka sai da kaga ka sami ilimin nan. Kuma gashi har Allah ya maka wani matsayi. To don haka na gode, Allah saka da alheri. Amma kamar mutum kamar ka, ka cika munzalin mutum kuma kana da rufin asiri daidai bakin gwargwado. Ya kamata a ce kana da iyali. Ba ni da burin da ya fice ka samu matar da za ka aura. To don Allah ka yi ƙoƙari ka fitar da matar da za ka aura. Ahmed duk abin da za ka yi mun ka yi mun. Me zan ce maka? Ai sai dai na gode, Allah ya saka da alheri.
Daman baba kamar yadda dai ko da yaushe ake samun albarka misali a duk abin da zan yi, ai shi yasa nake ganin ci gaba. Addu'ar da ake min ita ce take biyo. Saboda haka a ci gaba da samun albarka.
To duk mutumin da ya yi abin a sa mai albarka, ai dole a sa mai albarka Ahmed. Duk mutumin da ya yi abin ya kyautata a shi mai albarka, ko da makoci kaiwa, ko da wani bare kaiwa, wallahi sai ya shi maka albarka. Ballantana wanda ya zama dole ka yi wannan, kai mai kuma.
Ko dole a shi maka albarka. Allah ya kare ka sharrin mutum da na aljan. Allah ya baka abin da kake nema.
Na gode.
Allah ya baka ɗaukaka.
Amin, amin. Na gode ba.
Ni ma na gode. Na gode.
Ka gane abin da nake faɗa?
Na'am.
A matsayina na wanda Allah Ubangiji ya horewa. Yanzu ni ma duk wani mai dala mai wani abin nan zan goga da shi. Sai ga babu yadda ta dace ni in aura a matsayin matata, illa yar mai hali sai to sai kaga komai sai ya tafi daidai.
Me na sha
Kar ka yi haka. In dai aure kike so ka yi, kawai ka da talaka. Yanzu ne ba ka auri yarinyar da ko me ka kawo ana muna ba wai ka je da ka an ka kawo wancan ga abu kaza ka a je a can yanzu ni bacci nake da na tashi zan duba.
Ai masu gudun.
To me za ka nuna mata me wata kilma da abin da ke da shi baban ya na baban ta fi naka. Da abin da aka mata baban ta wata kila sai zuwa Umar ka ba su da ba ma ce baban ta ake ta wajen su 10 wani abu. To me za ka nuna mata da zai burge ta? Amma ga ƴar talaka wanda ka auro ko me ka zo da shi wancan ga abu kaza tana murna ta zo ta karɓa. A tamfa ma wannan 2,000 za ka so ka kawo mata za ta yi murna ka so ka kawo mata. In yana kuɗi ce ma kana kawo mata a tamfa ta ita wannan ma ya zaɓi kariya ce me zan da ita.
Haɓa, ba na kaɗa mata duka ba.
Wallahi ubanta ya ɗaure ka har igiya ce saura. To dama sai dai mai kuɗi a gidan ka gani ya kuɗin kuma ɗaure to zai bai siya.
Dakata, dakata da Allah ji wannan magana ku bata. Ita ma magana aure ba fa yadda kuke tsammanin ta bace. Abin da ake so kullum ga bawa mumini mai hankali akili, idan ka tashi aure to fa ka tsaya ka roki zabi na Ubangiji. Amma za ka riƙa magana wani talakawa ko wani ƴan masu kuɗi da sauransu, kai da za ka yi aure sunna ce ba fa ka raya ta. Saboda haka ni abin da nake gani ka roki zabi na Ubangiji, dan a ƴaƴan masu kuɗin ma fa akwai tsinannu, sannan akwai mutanen kirki, haka zalika ƴaƴan talakawa akwai tabararru, sannan akwai waɗanda suke da halaye masu kyau. To saboda haka duk magana wannan ba ta taso ba, ba kun kwasa ba ake a faji ba idan za a auren nan fa. Ku tsaya ku nutsu, a yi tunani mai kyau, a yi addu'a ce ya Ubangiji Allah ka zaɓa mun wanda tafi alkhairi, a tafi a nema bisa dokoki da shari'a ta tsara. Ha.
Wani alheri kuma gashi a bayyane, kai yanzu bayan tambaye ka. Eh, yanzu aka ce idan Allah Ubangiji ya baka arziki sai aka ce a baka makullin me?
Kaga kada fa a riƙa canja ma'ana. Addinin nan fa ya yi bayanin komai. Mukulli da ake magana an ba wa mai kuɗi mukulli fa biyu aka bashi, akwai na aljanna akwai na wuta. Duk inda ka tafi nan zai ja ka. Eh, ba wai kawai dan an baka kuɗi shikenan ka ce an baka mukullin gidan aljanna ba. Nan ne makoma.
Amma yanzu
Ni yar sarakai ce. Ni kuma 'yar masu ilimi ce. Ni 'yar masu mulki ce. Ni 'yar attajirai ce. Ni 'yar talakawa ce. Ni ce? Wani ce? Ni ce?
To,
Ni ce? Ni ce?
a wacce ta ci wannan gasa a yau ita ce ‘yar attajirai.
Eh, a daidai. Na san na fi ƙarfin shi, don nan gurin ba na ba ne, shi kanshi na fi ƙarfin shi. Wayo Allah na wayo, sai da ce ba za ki ga wani ya bai da kuɗin mai ɗinki aka ingiza ni. Duk da ilimin nan nawa? Wanda yake? Kada ya zaɓi da ƙiƙiyawa ko wani.
Wallahi tallahi da ka sana wasu babana sarki ne. Wallahi in ko sana wasu ni ya sarauta ce ba haka da mu. Duk wanda ya ci da miya ya sha.
Shi mafarki ne. Ko a mafarki ma gashi. Gashi Allah ya nuna min ko a mafarki ma ‘yar mai kuɗi ya kamata in aura. Wallahi ba ni ba ya talaka. Ko a hanya. Dole ma in samu aiki ta wuri.
My life. My life. My heart.
Yeah.
Ko bari da mun ke so gaya miki. Gaskiya it's high time that mu zauna mu yi reasoning tsakanina da ke, wato mu yi wani abu da zai amfane mu gaba ɗaya. Wato ba kullum mu ta zance hira mu yi a tafi a sha ice cream a fita mu yi waye barbecue duk wani a'a. Kamata ya mu zauna mu yi zancen aure, mu yi aure mu zama husband and wife, mata da miji. Saboda duk mutumin da yake da aure darajarsa ma ba ɗaya take da wanda ba shi da aure ba. Kin gane? A wajen Allah. Saboda haka wannan shine shawarata. Alhamdulillah Allah ya hore min daidai gwargwado. Duk abin da kike so zan iya ɗauka ne. Kuma ke ma ɗin iyayen ki suna da shi. So ba ina tunƙaho da cewa zan nuna miki wani abu. Amma duk abin da kike so a rayuwarki in dai har bai fi ƙarfin a siya da kuɗi ba zan siya miki. Saboda haka ina ganin kamata ya yi.
Zan duba.
Ai ba zan san duba ba, wannan abu ne da ya kamata ki bani go ahead a yanzu. In samu iyayena, in samu kowa da kowa a yi maganar nan.
Ce maka zan duba, kaɗan ban lokaci.
To zan baki lokaci amma dan Allah ki duba ni.
To.
Mu fita can wajen ice cream ko?
Ina gaji.
Amma na gaya miki two of my friends are coming and I told them you will be there.
Kamar da ke mai da shi, ni ba zan iya zuwa ba.
To kuma su abokan na fa?
To zu ban san gajiya ba ne.
Sun san gajiya amma to shi ke.
Daman abin da ya sa na ce ka zo don mun yi maganar aure. Ka ce za ka gaya min matar da za ka aura.
Eh,
To kuma ka yi min shiru ba ka min bayani ba.
eh, a nasa akwai wata yarinya Mima a gidan Alhaji Mai Dogon Banki.
Alhaji mai dogon banki.
Kare a eh Alhaji Mai Dogon Banki mai rasuwa ba yake da jirgin nan.
Ahmed, ba na son fitina. Ba na so ka ɗauki abin da zai dame ka zai damu waninka ba. Ba na son fitina fa. Ka nemi ‘yar talaka daidai ƙarfin ka ka aura. Ya za ka je wannan gidan ka ce za ka auri ‘yarsu?
Hajiya ai ba wani abu.
Ka rufa kanka asiri fa, ƙwarya ta bi ƙwarya.
Ai Hajiya ai ba wani abu, soyayya ce ta haɗa. Kuma Hajiya ƙwarya tafi ƙwarya. Ai ƙwarya kenan ai Hajiya. Ai yanzu Hajiya ai kin san ba ƙwaryar da bace ni ai. Yanzu ni ma ƙwaryar ta canza. So in ƙwarya za ta bi ƙwarya to ƙwarya ta bi ƙwarya kenan Hajiya. Talaka.
Shi ne za ka je ka auri ‘yar wannan gidan ko? Ya kamata ka je ka nemi ‘yar talaka ‘yar uwanka tun wuri, tun muna shiri da juna ka aura.
Wani lokacin idan mutum ya aure ya talaka, to idan ka zo ka abin nan sai ki ga gaba ɗaya ƴan uwansu suna nema su tare a gindinka. To kin ga irin wannan kamata yayi ka ɗan samu wanda kowanne zai ja tunga ya ga cewa shi ma ya kawo ƙarfi. Kin gane? Sai ki ga ana kokawar yi wa juna.
Su tare maka a gida. Kai da na auri ubanka zuwa aka yi aka tare a gida? Nake tambaya ka zuwa muka yi ‘yan uwana da suka zo suka tare mai a gida?
Hajiya ai baki haɗa za mu ɗauko ku haƙuri ne da ku, ku komai ba ruwanku ne Hajiya. Amma mu yanzu ai
A'a Ahmed, a'a Ahmed. Ni ba na son fa abin da zai dame ni fa Ahmed. Ba na son fa fitina fa.
insha Allah ba komai babu.
Ba komai.
Hajiya daidai nake da su Hajiya ba komai.
Shikenan. Shikenan.
Yanzu wannan motar da na siya ta kwanan nan ai kafin mahaifinsa ya rasu ita yake hawa ai. Irin ta yake hawa shi da kansa mai dogon banki.
Yanzu ke da suke aure zaki. Duk yayyinki suna gida suna huta, ke ki zaki aure. Wallahi kina ji kina gani zaki tsufa da yarintarki da komai. Muna kallon ki haka zaki riƙa tafiya.
Kaga Junior, bana so, bana so.
Ya Me ke damun ki?
Mummy, cewa yana so na da aure.
Ke kuma me kika ce mishi?
Mummy, amma ba ki ganin na ƙanƙanta da aure?
Ina son ki la'akari da abu ɗaya. Kin ga yayarki ya kamata a ce ta yi aure yanzu, amma har yanzu bata ba da ƙofa ga wani ya fito ya ce yana so zai aure ta ba. To tunda ke har Allah ya baki, ni a gani na ki amince ki aure shi.
Mummy, kina ganin haka ya dace?
A ƙwarai kuwa, akwai dalilai guda biyu da na ce ki amince. Dalili na farko dai, kin ga aure raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu kuma for business. Abinda nake nufi a nan shine, kin ga ina da ƙawaye da yawa. Shekara da shekaru suna yin hidimominsu, suna aurar da 'ya'yayensu, kuma dukkaninsu kowace babu wadda ban zuba kuɗi da yawa na ba da gudunmawa ba. To yanzu wannan lokacin shine da za a rama wa kura aniyarta.
Ai aniyar kura duka ne.
Ma'ana, kin gani tuntuni ban aurar da 'ya'ya ba, ban aurar da ɗa ba. Kin gani ma yanzu a yi ta zuba min kuɗi, ana mayar min da duk abin da ni ma na zuba.
Shikenan Mummy. I promise you zan aure shi.
Kyau.
Amma Mommy, tun san da fa na ce zan aure Asiya da Junior ba suke ta man dariya, suka mai da ni kamar wata shashasha tun na ce zan yi aure.
Da Allah watsar da sha'anin wa'annan. Kar ki damu. Sai na dawo.
Ke, in fact, masu balloons da za su yi mana decorating ɗin wani high table da komai an gama. Ke, in fact, har masu nama, dabba, raguna da shanu da za a yanka. Ready. Kawai, just ready to explode.
Kina ka fito?
Ya kai.
Ga my husband to be na wannan kuma brother ɗina ne, sunan shi Junior.
Ke, ah.
Ya kai.
Ya lafiya lau.
Ok, kai za ka auri yayata? Insha Allah. Not bad.
Thank you.
Ka haɗu fa.
Thank you. Thank you.
Ga gogonka. I need it. Ina so. Gaskiya mai canji ina so.
Junior, me haka?
Maintain is allowed. Ana yi, kin gani? Bros. Ya ne.
To ina za ka je?
Me? Zan shiga gari.
To dalla kada ka yi gudu.
Haba, ai ba na gudu. A cikin gari 130, 140, 150, 160, 180 nake gudu. Amma a bayan gari idan na yi gam na ɗauke wuta, sai in ɗauki dutse ɗora a kan totar da kin gane? Mota ta san ba za ta kai ni. Ba.
Okay.
Haba da Allah, yanzu kuma sai ka sa ai ba aji. Da Allah kawo mu kai haɗa haɗa.
Yau, okay. You hada?
Ni ban son karanta, sai na kira ka a waya.
Okay. Hey, I'll call you.
Ya maganar Swiss laces ɗin nan, an kasu kuwa?
Haba sista, na gaya miki an kawo, kin san ni ba na wasa. Kawai yanzu jira nake ki kawo style sai mu je sai in kai ma Ahmed sai da Tarauni.
To a yi dai ƙoƙari a kammala saboda kin san a shofin biki za a yi da su.
Salamu alaikum.
Ya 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 ne. Junior ne ya mutu ko kwa yaron ne ya mutu?
Junior ne kaɗa ni yaro ya mutu.
Har gabana ya faɗi.
Sai da faɗuwan gaba.
To bai dai ji ciwo ba ko Junior? Allah ya rufa asiri. Ta ce ki kwanta da hankalinki ko? Salamu alaikum. Akaramakallah. Ya Ustaz. Lafiya kalau. Lafiya lau muke, ya iyali? To, malam, dama wata 'yar tambaya ce nake so na yi maka. Amin, eh. Eh, malam, to da Allah nawa ne diyyar rai a yanzu? Ok.
Raƙuma 100? To na gode. Eh, ba wani abu kuma. Hello? Yes. Eh, a banki. To, madalla. Da Allah zan turo yarinyar wajena da wani mutum za su zo. Za a yi withdrawing 10 million. Zan ba su check. Eh, yanzu insha Allah. To na gode. To eh, a ciki ka ɗauki ₦1,000. Sai ka hau ɗan acaɓa ko in ka tashi daga aiki. To, a haba ba komai. Haba ba komai.
Haba sai sa baki ce komai ba sai waya kike.
Ya mutu fa.
Abin da nake so da ke yanzu, ki je ki ɗau mayafinki, ku tafi da driver, zan ba ku check. Ku je ku withdrawing kuɗi. Ku je gidan shi mamacin, gidan su yaron kenan. Same su idan kin ga za su tada hankalinsu a kai.
Mai tela ya bala'in ya ɗinki. Nan ta wannan can sai mu kai gida.
Eh, to shi dai juna ɗin lafiya dai ko?
Ba ya yi kaɗan yaro ya mutu.
Eh, ai na gama maganar za a biya kuɗin diyar rai. Shi dai bai ji ciwo ba. Yaya gidan yayi?
Wallahi tallahi gida bai yi ba. Gida sai ka ce a kurki.
Kai, haba dan Allah. Gidansa ya yi ba laifi sai dai ba cancan ba.
To ai shine a kurkin. Na ce kamar akurkin cikin ga kake ɓatar rai na ji na ɓato rai na bai yi ba. Bai yi ba. Haba. Haba umma, yanzu a ce kamar Mima. Kamar Mima a kai ta wannan lokacin aji ta an cuci. Ba ita kaɗai aka cuta ba har da mu. Gaskiya. Haba umma.
To, yanzu menene shawara?
Iko umma mai halin girma. Saka dai in dai ba ci gaba ba aikin ga kawai a ƙyale ta.
Sani yaro. Wa, bismillah, zauna mana. Ai ba matsala. You are part of this house.
Ya sallah.
Sani ne yau.
Daman ita ce ta ce kin ce wai in zo.
Eh, ni na ce da turo ka. An je an ga gida. Gida kuma ya yi kyau. Ba laifi. Kuma abin da ibani mamaki shine yaro mai shekaru kamar ka har ka iya ƙoƙarin gina wannan gida. Gida fa ya yi kyau. Wato ina son ka duba ka ga cewa yarinyar nan, ka duba gidan ubanta. Ta taso gida haɗaɗɗe, babban gida, kuma ubanta ya mutu ya bar dukiya mai yawa. A ɗauke ta a kai ta wannan gida. A gaskiya ba za ta samu walwala da sakewa ba. Jama'a ma za su ga kamar an takura mata ko an kaskantar da ita. Ita kanta ba za ta ji daɗi ba. A'a, ba wai na raina maka ba ne. Ka yi ƙoƙari fa. To, shawarar da muka yanke ita ce a cikin gidan da muna da chalet. Saboda haka sai ka zo ka tare. Kai da amaryarka bayan an ɗaura aure an yi biki. In ma kuna son amfani da nan ɓangaren, tun da dai ni ba mai zama ba ce, yau ina waccan ƙasa, gobe ina waccan ƙasa, sai ka zo sai ku dinga amfani da nan in ba na nan. Ya me ka gani?
To shi kenan, zan yi shawara. Zan ɗan tattauna da 'yan uwa da iyaye don in gaya musu.
Shawara? Shawara ai ciwo ne. Ni ba na so a dinga tara jama'a ana barbaza ni ana gulma. Don wannan gulma ne. Ai tsakaninka da taron jama'a sai dai wurin ɗaurin aure. Umarni na dai kenan.
To shi kenan. To shi kenan, to zan koma. Na gode.
To Allah ya baka sa'a. To yawwa. To ka gaida gida. Yawwa.
Ka san abin da ke ban mamaki? Wai ina hankalinka da tunaninka da iliminka duk suka tafi tashi suka tafi yawo ka kasa kamo su. A ce Allah ya rufa maka asiri, Allah ya maka sutura, amma ka auri mata wai wannan gidan waya ce wai yayi matsatsi yayi loko yayi lungu. Ka tashi ka tashi ka koma gidan yayan matarka, wannan ai ganganci ne.
Kai har yanzu wato baka fahimta. Kaji? Wato wannan yarinya irin ɗan attajiri ce. Ka gani? Saboda haka sai kasance nan ɗin hutunta ya fi ƙarfin hutuna. Sai suka cewa bai dace ta zo a nan ba saboda me? Saboda ai addini ma ya yi nan in ka auri ƴan mai kuɗi, nan ka auri ƴan talaka, wannan ka ba ta shinkafa da su man shanu da menene da kifi da waye, ita kuma wannan ka ba ta tuwo, ka ba ta masara da fafiya da dai sauransu, irin abubuwan da ta saba ci ya yi daidai. To saboda haka da suka ga cewa hutun ta ya fi ƙarfin nan, sai aka ɗauko ni kamar yadda ma bayanin makullin nan, ka gane? Sai aka ɗauko ni, sai suka ɗora akan nan, kaga sun ɗauko ni hutun da wannan, kaga makulli da makulli, kaga sai mu je can sai mu buɗe.
Kai wai kai ba ka magana mukullin nan ba ne, ba mukullin nan ba wai sakata ba ake nufi ko wani irin mukulli da ka saba riƙe na kwado ba.
Saurara, mu abin da muke gaya maka, muna gaya maka kai abin da za ka ji daɗi ba ka dawo kana da nan sani ba. Aure ba wasa ba ne ba. Shi fa zaman aure ba ana yi wai zo in aure ki saki, a'a, ana so in kai matar da har abada, ba wai ka zo kana ta wani tunani.
Wai ma wanke wankan mutumin nan fi sabilillahi ya za a yi ka dinga zuwa ka kana zuwa da wasu abubuwa kai kullum baki ka ba zai mutu ba kuma ka gama gaskiya kai ba ka ji kenan ba za ka yi da abin da ake gama ba.
Ai a bai tale shi.
Yawwa, kai, come on, dan Allah zauna, da Allah da Allah magana ake. Da ka sami yarinya a gidan attajiri, wato man shanu kenan. Ka gane? In za ka faɗa man shanu ka yi dana sha, da kuma ka ɗauki ɗayan da ka aure ɗan talaka, fitik. Eh, cin da safe da rana na da dare kuma sai Allah ya kawo. Ka gane?